Salamu alaikum. Donald Trump ne yake gabatar da jawabi a Amerika, shi ne yake cewa idan Iran ta zubar da jini ɗigo ɗaya na Ba'amurke, to shi kuma za su zubar da galan guda jini na 'yan Iran. Ma'ana yanzu idan ƙwanƙwalati ɗaya Iran ta zubar musu, to sai sun zubar mata da duro ɗaya, ya ce ɗigo ɗaya. To shi ne ake magana dai akan a tsananin da yake rikicin da yake ƙara tsanani tsakanin Amerika da Iran a Gabas ta Tsakiya. Wato yadda muke da 'yan kabbara a masallaci, su ma a can ɗin ga 'yan ihu da tafi su kuma, tunda su ba dama su yi kabbara, sai dai su ihu da tafi. Kana ji kana gani mutum ya gantsaro ƙarya ko ya lafta shirman shi, kai mai ihu kai mai tafi. Bayan kai kanka a ƙashin zuciyarka ka san shirme ya tafka. Lokacin da suke muhawara ta zaɓe da shi da abokin karantawar shi Biden, me Biden ya ce mai? Ya ce mai dalla can matsoraci maƙaryaci kawai, nan ka zo kai mana ƙarya ka ce ka kai wa Iran hari, sai da muka je muka bincika muka samu ashe ƙarya kake yi. Kuma ya kasa cewa komai. Abu ne aka yi shi a sarari ba a ɓoye ba lokacin da suka kai hari suka kashe Qasim Sulaimani. Iran ta zo ta kai hari base ɗin Iraki, ina jin da na Iraki da na ina ne ta kai. A lokacin suka ce ko mutum nawa aka kashe musu ne na manta. Duk duniya ta ɗau irin exactly irin wannan jiran da ake yi haka a lokacin ta ɗauka. Ba zan manta ba, aka yi ta faɗa a gidajen rediyo ko ina za a buga tsakanin Amerika da Iran. Iran ta shiri. Sai ga shi ya ƙara irin wannan taron da haka ya ƙara haɗawa. Yana wannan surutun shi. Ya ce shi ba mahaukaci ba ne da zai je yaƙi wanda yake nema ya mutu. To, sai daga baya sai da bakinsu ana magana mutanen da suka mutu a base ɗin, sojojin da suka mutu sun fi 2,000. Sai ga shi ɗazu fassara ce ƙiri-ƙiri bidiyon na dakta yana magana dubu ɗaruruwa da Iran ta kashe musu na sojojin Amerika a wannan lokacin. To don haka a Iran ɗin fa waccan shekarun ne, ba wannan Iran ɗin ta yau ba da ta cika da madadi. Ta cika madadi ta yi zundum da ita, kai kana ganin abin Iran ka san madadi ne daga Allah take cike da shi. Ta rasa yadda za ta yi, jinta take kamar za ta fashe ma, ta yi ambaliya ta malalar. To shine kake magana wai in ta zuba maka ɗaya zaka zuba mata da miliyan, zaka zuba mata da galan. Ai sai dai ta zuba maka da duro. Ku gode wa Allah ma da Iran ta zama musulma da komai tana dubawa shi, tana yin shi, ba ta so ta ƙwace shari'ar musulunci. Don haka a shi isa na ce da su da waɗanda suke kabbara a masallaci duk tafiyar su ɗaya. Wannan abin duka wannan tarihin ba wani daɗewa yayi ba, duk wanda ya san abin da aka wancan karan ya sani. Me ya kai ku tuntuni kuka kasa kai wa Iran ɗin hari? Ai ba wai tausayin ta kuke ji ba. A'a, gagara kuka yi, ƙarfin ku tafi kuka kai mata harin. Duk da mun san za ku kai ɗin, dole ne sai kun kai. A aikin da aka sa shaiɗan ne ya sa ku ya ba ku umarni kuma ya ba ku dole sai kun kai ɗin. Duk da kun san wahala ce in kuka kai ɗin, kuma ita kuke duba wahala kuke ta neman hanyar da za ku shashe wannan rigimar ta tsaya, kuma ba ta tsaya ba sai kun kai kanku da kanku mahallaka. Kuma ba magana galan ba, dirrika za ta zubar da jinaninku, insha Allah ta zubar da jinaninku. Kuma duk wannan abun wannan maganar da Saif ya yi ta take girgiza su ta yau. Allah ya rufa asiri.